Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 26. Baki ya taɓe yana faɗin, "Wannan kuma kai ya dama, Sadauki, na riga na yi iyakar iyawata ganin ka rage wannan ƙunci da ka yafa wa kanka, amma abu ya gagara. To ya kake so kuma na yi maka? Kaga, yanzu dai let's get going, in mun je we will talk." Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe jiki babu ƙwari yana ɗaukar key da kuma tablet ɗin da ke kan tebul ɗin. Daga haka suka wuce zuwa masauƙinsu, kasancewar a hostel suke. Ko da suka isa, Khalil ya ɗauko wayarsa, kasancewar ba da ita ya fita ba. Nambar Alhaji Baba ya kira, bugun fari kuwa aka ɗaga wayar. Da sallama a bakinsa kafin ya ce, "To, na cika alkawarin tsoho mai ran ƙarfe, ga shalelen da ya ɓoye maka kansa nan, ku yi magana." Daga haka ya miƙa wa Sadauki da ke kallonsa ta gefen ido wayar. Amsa ya yi tare da karata a kunninsa, sai kuma ya shiru. "Sadauki?" Kamilalliyar muryar dattijon ta bayyana. Shiru Sadauki bai amsa ba, saboda halinsa ya sa tsohon ya ce, "Kana ji na ko?" "Mm," ya ba shi amsa a taƙaice. "Tun jiya nake famar kiran wayarka amma ba na samu, na shiga damuwa sosai." Sai a lokacin Sadauki ya ɗan saki fuskarsa tare da sanya wani tsadadden murmushi kanta. "Ina lafiya, Alhaji Baba, ka daina damuwa sosai a kaina. Zan kula da kaina yadda ya kamata." Alhaji Baba ya ce, "Ai ba zan iya ba, musamman da babanka ya tuntuɓe ni da zancen nan. Abin da nake so da kai yanzu shine ka buɗe wayarka. Duk wanda ya kira ka, ka ɗaga wayarsa, ka nuna masa babu komai, kaji?" "Ok," ya faɗa a taƙaice, lokaci ɗaya kuma fuskarsa ta sauya launi zuwa ja kamar wadda aka daka. Jin shirin ya yi yawa ya sa Alhaji Baba faɗin, "Tun da baka son magana da ni, Sadauki, ba wa Khalil wayar." Ba kunya sai tsoron Allah, haka ya miƙa wa Khalil ɗin wayar. Shi kuma ya wuce can cikin ɗakinsa tare da zubewa kan gadonsa. Abacha Estate. Jerin motoci ne kusan biyar waɗanda dukkansu suka kasance na kallo suka turo hancinsu zuwa katafaren estate ɗin. Makeken gate ɗin guard suka buɗe, nan suka samu damar shigewa ciki. A mai flat, wato ɓangaren tsoffin gidan, suka yi fakin motocin, nan suka fara fitowa. Cikin waɗanda suka fara fitowa ne ɗayansu ya buɗe wa Alhaji Baba ƙofar motar ya fito. Masha Allah, kyakkyawan dattijon ya tako da taimakon ɗaya daga cikin mutanen wanda ke tsantsar kama da shi. Haka sauran suka biyo bayansu zuwa cikin gidan. Babu kowa a katafaren falon, wanda ya kasance mai faɗi da yalwa sosai, wanda ke riƙe da Alhaji Baba ne ya zaunar da shi kan kujerar, sannan ya nufi wani ɗaki, wanda ya ƙara tabbatar da cewa ɗakin Hajjati ne. Ganin ta zaune kan sallaya alamar dai sallar magariba ta idar, ya sa ya ƙara sagunta yana risnar da kai ƙasa. "Sannu da gida, Hajjati." Ɗagowa Hajjati ta yi tana murmushi ta ce, "A'a, Muhammad, kun dawo kenan." Fuska sake shi ma ya amsa mata da faɗin, "Eh Hajjati, mun iso kuwa yanzu." "To bari na sa Laraba ta kawo muku abinci sai ku ci ko?" Ba tare da ya musa ba suka fito tare da Hajjati. Sauran su ma da ke zaune ƙas suka miƙa gaisuwarsu ga Hajjati. Fuska sake ta amsa tare da ƙwalla kiran Laraba. Abinci ta jere musu kan dogon tebul da ke ɗauke da aƙalla kujeru 50, sai kuma ta koma. Ganin lokacin isha ya yi ya sa suka wuce masallaci kawai. Suna dawowa kuma suka baje abincin suka fara ci. Sai da suka kammala kafin dattijon ɗazu Daɗi ya yi gyaran murya ya ce, "To, ɗazu fitar ku wani baƙon al'amari ya faru har ya kai ga Hajjati ta suma." Sai kuma ya yi shiru. Zuciyar Abba har ta fara bugu don tunaninsa ko wani abu ya faru da matarsa ne da take da shegen jarabar tsiya. "Akwai wata baƙuwa da ta kusa sati tana jele estate ɗin nan, sai dai bata samu damar shiga ba sai yau. Kar na ɓata muku lokaci dai. Wannan yarinya kana ganin ta kaga jinin gidan nan. Suna mugun kama da ‘yar uwarmu ƙwaya ɗaya wacce ta ɓata shekarun baya." Zuciyarsu ce ta buga a tare, kowa fuskarsa ta sauya, musamman Alhaji Babba, wanda duk cikinsu ya fi sabo da ‘yar uwar tasa kafin ɓatanta. "Yanzu dai babu wani ɓata lokaci ko jan magana. Ina ga za a iya kiranta yanzu a ji daga bakinta daga ina take. Idan har ta tabbata jininmu ce, sai a haɗa taro gobe in Allah ya kai mu." Kowa ya yi na'am da maganar Daɗi.
Shi ya sa Hajjati da Ɗauki da kuma Ansiti suka lulluɓe ta, ta ƙwalla kiran Laraba. Nan ta sanar da ita tana son ganin baƙuwar ne ta kira ta. Hajjati da kanta ta ƙwalla kiran Laraba da ke kicin. Nan ta faɗa mata saƙon da za ta isar wa Zara. Ko da ta faɗa mata, ta ja ƙofar ta rufe mata. Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro mata, yayin da wani irin fargaba da tsoro suka lulluɓe ta. Cike da ƙarfin hali ta miƙe tare da goge hawayen, sannan ta nufi ƙofa. Taron jama'ar da ta gani, wanda mafi akasarinsu maza ne kuma daga gani manya ne, ya sa ta ɗan dakata tana dafe ƙirjinta. Kanta ta sunkuyar ƙasa sakamakon jin muryar Hajjati tana faɗin, "Ƙara sunan yarinya." Babu musu ta nufi wajensu, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Dukkansu kowa idonsa a kanta yake, hakan ya sa har ƙafarta ta fara harɗewa kamar za ta faɗi. A tare zukatansu suka buga, sai dai maganar Alhaji Baba ya sa dukka hankulansu ya dawo gare su. Hajjati ne ta nuna mata gefenta, sai dai ko da ta ƙaraso sai ta zame ƙasa ta zauna akan kafet daidai ƙafar Hajjati. Cikin murya mai ɗauke da zallar izza da nutsuwa, Alhaji Baba ya yi sallama suka amsa masa. Gyaran murya ya yi, ya ce, "To ba komai ya tara mu nan ba, sai batun da na riska bayan dawowata daga tafiya." Ɗan dakatawa ya yi tare da mayar da dubansa ga Zara, wacce kanta ke ƙasa a takure. "Baiwar Allah, kin zo cikin wannan ahali da abun al'ajabi, sai dai mu nan ba mu san ke wace ce ba. Idan babu damuwa muna son sani." Ya ida sa yana kallon Zara da yake ji kamar ya rungume ta, saboda tsantsar kamanninta da ɓatacciyar yarinyarsu. Ba tare da Zara ta ɗago ba ta goge hawayen da suka zubo mata tare da jan hanci. "Da farko suna na Zara Abdulkarim Kuru. Na zo ne tun daga jihar Bauchi saboda saduwa da ku. Ni ɗin a taƙaice ba kowa bace ga wannan ahali face jika." Gabansu ne ya faɗi jin furucinta, sai dai ita Zara murmushi kawai ta yi, tunawa da baƙar ranar da aka rasa mama. "Eh, ni ɗiyar Madina ce, tabbas ita ce mahaifiyata. Tabbacin hakan kuwa shine kamannina da ita. Ban kwaso komai na mahaifina ba sai yatsu." Nan dai ta fara basu labarin ɓatan mama, wanda a ainihi guduwa ta yi, kamar yadda ta yi mata bayani a kwanakin baya, guduwarta zuwa wurin abbanta, aurensu, haihuwarta, mummunan kisan da aka yi wa Abba. Daga nan ta hau ba da labarin auren mama da kawu, wanda ya kasance ɗan uwa ga Abba, irin zaman auren da suka yi har zuwa ɓatan mama. Tuni jikinsu ya yi sanyi gaba ɗayansu. Hajjati kuka take shaɓe-shaɓe tare da rungume Zara a ƙirjinta kamar wacce za a ƙwace ta daga gare ta. "Ni dama na sani Madina tana raye, gashi Allah ya yi haɗuwarmu da tsatsonta kafin ita, amma wannan miji nata Allah ya yi mugu, wallahi sai ya san ya taɓo ‘yar asali." Hanci ta fyace ta ci gaba. "Garba, Umaru, Usmanu, Gadanga, Muhammadu da kai Yusuf, don Allah a ƙara ƙaimi wurin sanar da jama'a da kuma jami'ai har Allah ya sa Madina ta dawo gare ni." Kowa jimami yake yi, kuma jikin kowa ya yi sanyi, sai dai ganin halin da Hajja take shirin saka kanta, ya sa suka ɗan kawar da damuwarsu, duk da cewa yanayinsu dama saitacce ne, tunda sun samu tabbacin Madinar na raye. Dadi, wanda duk cikinsu ya fi zafi, ya ce, "Tabbas wannan miji na Madina ya cutar da ruhikanmu, wallahi sai ya san ya taɓo jinin Abacha, sai ya san ya taɓo 'yar babban gida." Dafa shi Alhaji Baba ya yi, shi ma yana ƙoƙarin kawar da tasa damuwar. "Ya isa haka Umaru, ka kwantar da hankalinka. Yanzu abu mai muhimmanci shine ku haɗa kai, ku ba da himma a nemo Madina. Shi kuma mijin daga baya ma san yadda za mu yi da shi." Shawarar da Alhaji Babba ya basu, kowa ya yi na'am da ita. Nan Alhaji Babba ya murmusa ya ce, "Ya ki yarinyar kirki, zo jikin babban uba ko?" Cike da matsananciyar kunyarsa ta taho gare sa. Rungume ta yayi, sannan ya sumbaci kanta, kafin ya ce, "Photocopy Madina, Allah ya yi miki albarka Zara'u." Da amin Zara ta amsa, kafin ta nufi sauran jama'ar da ke falon, su ma ta kwashi albarka. Kasancewar lokacin sallah ya karato, daga nan aka rufe ɗan ƙaramin zaman da addu'a. Nan mazan suka fice zuwa mosque da ke cikin estate ɗin. Ko da suka fita, Hajjati da fara'a ta ƙara rungume Zarar. Tsawon wasu daƙiƙu kafin ta sake ta, tana tsura mata idanu. Cikin ranta, tana ƙara tausayawa rayuwar da ahalinta da kuma abar soyuwarta Madina ta yi. Sai kawai ta yi murmushi. Cike da son kawar da damuwarta ta ce, "Mu je ɗaki na ki yi sallah Zara. Idan Laraba ta zo ta kwaso miki kayanki." Kan Zara ƙasa ta ce, "To mama." Hararar wasa Hajjati ta yi mata Tana riƙe da hannunta, ta ce, "Ki kira ni Hajjati, kamar yadda kowa cikin estate ɗin nan ke kira na, kin ji?" "Eh Hajjati," ta ba ta amsa har lokacin bata sake ta ba. Sallarta ta magariba ta gabatar shimfiɗa ɗaya da Hajjati, zuciyarsu tana ƙara kusantuwa da juna. Bayan sun yi sallar, Hajjati ta fara ɗauke Zara da zance, tun tana ba ta amsa a kunyace har dai ta sake suna hira, ko da Alhaji Babba ya dawo. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.